Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na mu tattauna. Kamar kullum dai muna tare da nakun Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna yi ma barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata kowa ya tashi lafiya.
Kada ku manta, sunana Zulkarnaini Shehu Kajeji. Ni ne ke gabatar da wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, za mu fara ne da nan gida Sokoto a yau.
Ok, da ta fara da gida yau kenan. Na'am.
A jiya mun yi wani magana, wani dambe da za a yi nan cikin garin Sokoto tsakanin Bahagon Umaru da Lawalin Gyalange Bahago.
Na'am, sosai, tabbas tabbas.
Kuma jiya ka yi hasashe dangane da damben.
Na'am.
Kuma hasashen da ka yi, abin da ya faru kenan. To Malam Shamsu, muna son mu sani, shin ya kake ga irin wannan hasashe, kuma sai kaga abu ya zo, kuma yadda kai hasashe kuma sai kaga abu ya zo haka nan?
To ai kama kusan lokutan baya idan mutane suna bibiye da ni, nakan gaya mutane cewa ne ni idan za a yi dambe, idan za ka ce min in yi hasashen ya dambe zai kasance, zan iya dubin damben wane da wane, in ga idan suka yi dambe, damben su zai iya kasancewa yaya, sai in yi hasashe cewa kaza za ta iya faruwa. Idan har Allah ya sa kuma haka ta faru, kaga hasashe na zo daidai. Idan kuma ba haka ba, don sau da yawa kana yin mayan hasashe, sai a zo wani ɗan dambe wanda ka san damben shi, sai ga damben shi ya canza dambe, kamar Garkuwar Cindo, yana bada misali da shi, ya iya kala dambe kala kala. Saboda ba zan manta ba, na cika baki wani lokaci can kwanan baya na ganin cewa lalle Garkuwar Cindo idan ya yi dambe da Ɗan Aliyu, To cikin Garkuwar Cindo ya samu sa'a damben ya duro, amma baya da za a bige Ɗan Aliyu Zaki.
Ɗan Aliyu Zaki. Haka ne.
To aka zo aka yi aka bige Garkuwar Cindo, aka bige Ɗan Aliyu. Saboda mi? Saboda ni yanayin damben su da na sani ma, na san damben su bai cika jama'a ba. To da aka zo aka taka completely, sai dambe ya canja. Garkuwar Cindo gaba ɗaya canja damben nashi. Ba zan manta ba, su Shagon Rogen nan, su Sakwara suna mai magana, ai ai kaza ne kaza ne, su Sani gidan Autan Sani. Sai yake cewa, kai, na fa san me nake fa, ku kun san yadda damben nama haka take da shi, ya canza kalar damben shi ne, ni na san me nake. Kuma dai a ƙarshe dai din garkuwa ya canja. Kuma aka zo daga ƙarshe ya rashi Dan Aliyu ya san suna yi, sai ya tura shi da niyya a ci gaba da yadda ake. Ya zo a banza ga aka ɗauke shi a makoshi, wanda wannan kisan nan yana daga cikin kisoshin da na jima raina na har yanzu ni ba na son maganin kisan. Har yanzu da magana da ake, ban so in ga wannan kisan gaskiya, saboda raina yakan ɓaci.
Shi ma Ɗan Aliyu.
To Ni shi a Lawali da Bahagon Umaru ba su taɓa dambe ba.
Tambayan ma da na so in ma kenan cewa to shi shin Lawali
Yawwa. Ba su taɓa dambe ba. Lawali bai san kalar damben Bahagon Umaru ba.
bai san irin
Shi Lawali mai zuwa gaba ɗaya ne shi ma. Bahagon Umaru shi ma da an taka tafi yake, sai in ya ji babu daɗi za ka ga ya ɗan natsu, amma ko ya ji babu daɗi, mafi yawan lokuta yana da wuya ka ji an ce Bahagon Umaru ake bi. Don ba zan manta ba, kila in ba irin su Dogon Mamman ba haka, ina ganin su kawai ne zan ce wani lokaci suna iya bin Bahagon Umaru. Bai san damben a Bahagon Umaru ba. To ni hasashen da ne na duba da wani abu ne na cewa kowannen su zuwa yake. To Bahagon Umaru yana da advantage akan Lawali saboda ya fi shi tsayi.
Tambayar da nake so in yi ma, ka san shi Lawali yadda ka san Bahagon Umaru haka yake dambe, bai jira. To amma jiya sai ga Bahagon Umaru na kai mai farmaki, amma shi ko so ɗaya bai samu ya kai.
A'a, ba haka bane ba. Ba haka bane ba. Ai shi ko dambe ka taka da shi, ai ba wai kawai daga takawa zai cikin ka ne ba, sai ya auna ka ne. To ce gaba ɗaya Bahagon Umaru bai ma ba shi damar da zai wani auna shi ba. Ai da farawa ka ga Lawali ya kai mai duka? Bai kai ba. Farko shi ya kama fara kai mu Lawali duka din. Ya samu Lawali. Wanda tun lokacin Lawali ya kamata ya fahimci, okay, to bari in shirya. Kenan gayan nan tafi yake ko yaushe.
Tabbas.
Aka sake dawowa an je an kwanta, yana dubin sai ya auna, badda na auna zuwa zan yi.
Kafin ka ce ha ya sake zuwa.
Sai ga
Yana faɗuwa na ce ni na sani, wallahi wallahi na sani. Wani ya kira ni, na rantse da Allah Shamsu ka fara bani tsoro. Ni malami ne Ahlus sunna, amma tsakani da Allah ka fara bani tsoro, kaza kaza kaza. Na ce mai ba haka ne ba, ni ku fahimci abin da ko da yaushe nake gaya mutum. Ni idan na kalli damben wane da wane ne a sanan ne yadda na yi ma dambe, zan ga cewa idan suka haɗu damben nasu zai iya ba da result ɗin kaza. Shine ta in yi hasashen haka za ta iya faruwa. Saboda me? Saboda daidai gwargwado na akwai ɗan abin da na sani game da dambe, shi ya sanya sai in yi hasashen haka ɗin. Sai kuma kaga zo kaga hakan ta kasance, amma bai zama dole duk mutum kuma ya hasashe sai ya je haka ba. Kuma ni mutane har yau har gobe har jibi su sani ba, wallahi ni ba ruwana da wani issue ɗin wai wani ya gaya min ga yadda za a yi, ko in je wai wani ma a'a ya yarda wai istihara nake zuwa yi. Yanzu in ba zan yi istihara ba sai akan dambe.
Akwai waɗanda ke kiran Akwai wanda ya kira ni ya ce min gaskiya Shamsu Shagon Niga yana aiki da ilimi, saboda duk wanda ya san dambe ya kalli damben wane da wane zai iya hasashen cewa yau yana tunanin cewa damben nan zai kasance wuri kaza. To amma wasu ba su fahimta haka nan, me ke jawo haka nan?
To ni abin da zan ce, mutane su yi haƙuri. Ba wata magana da zan yi illa in ce mutum ko da yaushe kai idan Allah ya kama, musamman musulmi, ka gode ma Allah da wannan ni'imar da ya ma. Babban abu shine idan ka ga mutum yana wani abu wanda kila yana baka mamaki, to kakka ɗauke shi da cewa za ka yi dibin a ai wani malami ne ko wani abu. Da malami da boka da Shamsu Shagon Niga duwa ya halice su?
Da Allah ya halicce su.
Aikin boka yana da aiki da yana aiki ba tare da izinin Allah ba. To sai mutum kamata sai kai tunanin cewa Shamsu Shagon Niga baiwar da Allah ya mai yana iya yin hasashe idan za a yi dan bai kasance shi baiwar da Allah ya mai kenan. Ni zan ji daɗin haka in sarrafa ka ce wai zan je wurin wani malami ko wani abu, tun da ga ko shi boka na ji ya zo ya komo ga Allah.
To ai kamar Ma wannan tambayar, jiya an yi hira da Dogon Kyallu inda ya yi wata magana, ya ce sun yi aiki kuma aiki ya yi, amma aikin bai aiki saboda Allah ya riga ya kaddaro ga abin da zai faru.
Zuwan dole.
Me ka fahimta akan wannan?
Wannan me amfanin wannan magana tashi? Still ya sake zuwa ya nuna mutane kamar bai karatun addini ba.
To.
Wanda duk ya buɗe baki ya ce ai Allah ya riga ya kaddar kaza zai faru, don haka kaza ya faru. Aka ce aikin bai, a'a, kuma wai aikin kuma ya amfani, wai amfanin da aikin ya yi, abin da aka so a bige shi wai sai ya yi kaza, amma faɗuwa bata zo ba haka. Kai ka san cewa idan da Allah ya kaddari cewa idan aka bige shi faɗuwa zai ya mutu, kai Dogon Kyallu kana canjawa. Na ji daɗi da na ji maganar ka ta zo magana cewa Allah na iya yin kaza, Allah na iya yin kaza. Amma me, wallahi ka gyara maganar ka, musulmi ne kai, ka gyara maganar ka Dogon Kyallu, ka gyara maganar ka. Duk wannan rayuwa ba bakin komi ce ba. Magana da Ali Kanan Bello ya akan ka da gaskiya ne, inda kura na maganin zawara ta yi makanta, kowa ya zo ya ga yadda yaro ya bige ka, ka zo ka cika baki lokacin da kake faɗin wacce magana, ka manta da Allah, Allah na nan. Ai kamata ya da sai ka ce sai dai in Allah bai kaddara ba, amma za mu iya ga ƙoƙarin mu yaron nan ya ci final, sai dai in Allah bai kaddara haka za ta faru ba. Haka ya kamata mu ji ka ce. To amma ka yi alfahari kuma ka ba da tabbaci, an zo an yi ikon Allah, hukuncin Allah ya bige naka, instead of mun zo mun ji kayi magana cewa lalle lalle Allah shi ke komai. Dogon Kyallu, da sai ka bar ta haka. Amma kuma ka buɗe baki.
Abin da kake so Ka nuna ma shi Dogon Kyallu kan maganar da ya na cewa sun riga sun yi aiki.
Kuma aiki yayi wai.
Kuma aiki ya yi.
Eh.
To inda aikin ya yi kenan da wani abu ya faru.
Eh.
To tunda Allah ya riga ya kaddari
kaza ta faru, aikin bai yi amfani ba, kaddara Allah ta buge aiki. Amma sai ka ce wai a'a aikin yayi, saurare ni da kyau ka ji ni. Sai ya ce aikin yayi, amma dalilin da ya sa bai abin nan ba haka Allah ya kaddara ba, amma aiki ne ya yi amfani saboda kisan da aka so a yi ma Dogon Dogo na walakanci ba shi aka yi mai ba, shi ne amfanin aikin da aka. To me ya raba da mai da faɗa?
Kenan yana nufi kenan.
Me ya raba da mai da faɗa?
Inda a ce Allah bai sa hannu cikin lamarin ba, kenan shi dole sai Ali Kanin Bello ya faɗi. Abinda yake
Ba shi ba ne ba, ba shi ba ne ba, ba shi ba ne ba.
Kana ta maido min magana baya. Ina nuna ma, na ce ma shi abin da yake magana cewa eh, Allah ya kaddara zai faɗi din. Eh, zai faɗi. To da aka zo faɗuwa kuma, abin da aka so a bigi Dogon Dogo a yi mai kisan walaƙanci. To amma aikin da shi ya yi shi ya hana a yi ma Dogon Dogo kisan walaƙanci. Yanzu kenan da aikin Allah da nashi ne suka zo lokaci ɗaya. Allah ya aiko nashi aikin cewa Dogon Dogo zai faɗi, mummunan faɗuwa ce ake son yi, sai aikin shi shi ya canza hukuncin Allah ke nesa, sai ya zo ya dafa. Ni ina mai fatan alkhairi inda gaske ya bi Allah ɗin, amma wannan maganar ka janye ta. Matsayinka na musulmi, so da yawa ina gaya ma ka janye ta. Magana zarar bunu ce, duk lokacin da kai ta fita, tunda yanzu ka kamar ya yi amai ne ya lashe. Ya yi amai ne ya lashe. Sannan na ji yana faɗin cewa wai ana dibin zai dawo, amma shi sai ya dibi kamar lokaci da ya kamata a ce ya yi dambe, ya bar dambe ya yi, saboda ya je dambe wariyar so nawa, an yi kaza, an yi kaza. Ok, kenan ashe kana sanin cewa lokaci Allah na kawo lokaci kenan. To missa baka yi tunani ba tun farko cewa sai kai mutane, tun da ka saka sai kai mutane bayanin cewa ai in dai kaga Dogon Dogo bai bige Alƙanan Bello ba, to lokaci ne kawai Allah bai kawo ba. Haka ya kamata sai ka ce mana can. Amma kai akan ka kai amfani da Allah. Amma akan Dogon Dogo zai yi final da Alƙanan Bello, shi kuma kai kayi amfani da kai za ka yi ikon ka zo kai za ka sa Alƙanan Bello ya faɗi. Duk abubuwan da aka yi cikin filin nan kowa ya gani, kowa ya yi. Kowa ya yi. Ba zan ci ita gaskiya ƙwara ɗaya ce. Ban ce na san wani ɗan Jamus ga kuma ai na ga yayi kaza ba. Amma da irin wannan damben na san kowa zai je ne na taimakon shi. To taimako ko irin wannan in dan ka nema ka je da zuciya cewa wai taimakon zai ma amfani, ai ka halaka. Allah ka halaka. Za ka je taimakon ka ma ka je. Idan Allah ya kaddara an zo daidai shikenan. In kuma Allah bai kaddara a zo ba, wallahi na rantsi da Allah in gaba ɗaya su ikuku, su boka, su yar mai ganye, yan bori, ko boka yan Indiya ka je ka ɗebo ka zo ka haɗa su wuri ɗaya da turawa da komi, na rantsi da Allah daidai da sukan ɗaya ba su canza hukuncin Allah.
To na ji ma wani suna ake mai boka.
Eh, a shi ma kanshi ya karɓa suna yi.
Kuma ya karɓa suna.
Eh. Ya karɓa.
Kenan shi ya yarda cewa shi boka ne.
Kamar ya yarda. Mutum kaga ya zo cikin hili yana harkokin shirka, ka ce ya yarda. Kamar ya bai yarda ba. Kuma shi da kanshi ya ce ai za a ga aikin boka nashi. To wanda what is the ai barkare na ma magana cewa wai ai ya amshi sunan boka. To sai akwai yan magana ɗaya da nake son yi. Malam Zulkarnaini, wanda kila kai ma na san kila za ka yi magana a kanta. Mutane ana ta yawo da wata magana kwanan nan. Ali Kanin Bello final ɗin da ya bige Dogon Dogo kokowa ce.
Eh, tabbas.
Jiya na yi magana akan hakan.
Jiya ka yi magana kanta.
Bayan an tashi filin gidan dambe, ba zan kama sunan kowa ba, amma har cikin mawaƙa na ji aka kare Dogon Dogo. Mawaƙi ya faɗi haka. To mu mawaƙa mun san su da cewa
Suna ta ƙorafi kan cewa wai a cire rataya, a cire rataya don damben Ali Kanin Bello kokowa ta yi yawa ciki, a cire rataya kuma a cire ƙafa.
To kamar dai ko yaushe ina maganar, kuma yana kan magana ne ma ka datse na yi.
Haka ne.
Ina magana ko yaushe, amma yau bari in faɗaɗa ta. Ali Kanin Bello dole dole Ali ya rataya. Ka san me yasa? Ba duk ɗan dambe ke tsayawa, kai babu 'yan damben ba su ma tsayawa a raku da su da Ali. To me kake son Ali ya yi? Idan ya zaburo zai cikin ka, ka jaye, ya bi kanan kai can. Dogon Dogo ai babu wanda cikin masu dambe da Ali, ina tunanin yana daga cikin waɗanda ko ka su kuka ka san cewa Allah ya yi ƙoƙari. Amma me Damben final ɗin ma da suke magana, tsaya ma Ali Kanin Bello ya tsaye da kafa yayi?
ƙoƙari. Bai tsaya ba.
To shikenan kai Ali, wallahi in mutum bai tsayawa ka bi shi, ka ratayo shi, ka riƙe shi, ka nunnuge shi, ka bige shi ya faɗi ƙasa. Duk wanda ka je yana magana kokowa, tsoro tsoro ne.
Kamar wani da ya kira ni jiya yake ce min mutane suna ta magana Ali yana kokowa.
Tsoro.
Shin in ya zo kokowa, shin hannu biyu yake sa ya ɗaga mutum ya buge? Shin ba bai sa hannu shi ya nausa?
Shin me ma'anar kokowa? Kokowa ana magana cewa ni fa ba son nake wai in bige ka ne ka faɗi. A'a, abinda nake buƙata shine in bige ka a garin be, in bige ka faɗi, amma kokowa me a ɗaga ka a bige ko a juyar da kai.
An sha a zo ana kokowa. Shi yasa nace ba zan buɗe da bayani. Duk wanda ke kallon kokowa Nijar, an sha ana kokowa, idan 'yan wasan za ka ga sun rage tsawon su, wannan yana kama wannan, wannan yana kama wannan, ana dubaru.
Haka ne.
Akwai lokacin da za ka ga ma mutum ya ɗan ɗebo ƙasa yana sa ma hannun shi haka yana a dambe ana yin wannan abin?
Ba a yi.
Kenan da to a dambe hannunka da ya taɓa ƙasa, me ake buƙata? Me hukunci?
An kashe ka.
Ba akwai bambanci don haka tsakanin dambe da kokowa. A ilmance ne ni ne wannan maganar, ba a son rai ba. Ina so mutane su fota su sani na kowane ɓangare jarumi da kuma lokaci na lamari. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi, ka ƙyale mutum da lokaci da lokaci. Duk wanda aka ce yana lokaci, kakkace sai ka ja da shi. Allah ya mu Dogon Dogo albarka. Yayan mu Al'amin Sokoto ya hira da shi ai. Aka zo mai magana, mutum ya jiga Al'amin Sokoto TV ya gani. Aka yi mai magana game da Al'amin, ya mai magana game da damben su da Ali. Sai yake cewa shi ya fahimci damben Ali. Cewa me Ali ya fi son sai ya riƙe ka ne. Saboda shi Ali yana da ƙarhin da ba kowa ke iya tsayawa ya tsayar da kafa da shi ba. Dogon Dogo ya hasada nan wurin?
Bai ba.
Bai yi ba. Dogon Dogo ba mai ƙarfi ne ba?
Mai ƙarfi ne.
Sai ya ce to ni idan muka yi dambe da muna dambe da Ali, ƙoƙarin da ni kuma nike bayar zan yi Ali ya ƙoƙarin da zan yi hana shi riƙe ni, dun da ya riƙe ni ba zan iya kucewa ba, to in hana shi riƙe ni in bi ta nan in buge shi. Allah ya ma Dogon Dogo albarka. Dogon Dogo wallahi mutumin kirki ne. Sannan Dogon Dogo ba matsoraci ne ba, amma saura wallahi matsorata duk sun fi yawa cikin ku. A nan gidan nan min Sokoto muna, ina zaune ranar da aka yi final ɗin, an tashi da yamma, ina jin suna ta maganar rataya, ai kaza, ai kaza, ai kaza. A raina sai nake cewa wallahi jarumai sun ƙare wani ɓangare, amma Dogon Dogo jarumi ne. Sannan Shagon Jango ban taɓa jin yana cewa wai shi yana tsoron wane saboda yana da min rataya ba. Bahagon Alkansila yana ce mamu Bahagon Alkansila ai shi riƙe mutum yake, shi ma sai ya mutse kai sannan ya abin daga. Kowa ya ganin su da Ramadan, kowa ya ganin su da Alasan. Mahi yawan damben shi ba ko bai cika riƙe ratayar ba, amma me idan dai ya riƙe ka, ya yi ratayar na ya riƙe ka, lalle lalle in dai dan adam ne kai, idan ya bige kai ya sake ka nan sai ka faɗi. Tabbaci tabbas ne wannan. To don haka Dogon Dogo namiji ne cikin gura ma da zan ciro shi, shi namiji ne. Bagon Alkansila namiji ne. Ban taɓa jin ya yi complain cewa wai wani na yi mai kaza ana dambe. Duk kalar damben ka, Bagon Alkansila ƙarya ke kace ya yi ma complain ɗin wani abu. Shagon Jango kowa ya san Bahagwai na samun sa'a a kan shi, amma ya daina dambe da Bahagwai?
Bai daina ba.
Shagon Jango jarumi ne. Da haka su wayannan uku yanzu nan da wayannan da kuka gani, tabbas tabbas.
Bahagon Ali Kansila, Shagon Jango.
Shagon Jango, duk inda ake neman namiji idan ka same su an ƙare. Ba zan manta ba, Bahagon Umaru lokacin da za a yi dambe da Dogon Bahagon Zayan na sarauta din. Bahagon Umaru shi abin da ya buƙata cewa Dogon Bahagon Zayanu ya ban ma'ali Kanan Bello, saboda ni kaga bai ƙarhen ka ba, kaza kaza kaza. Dogon Bahagon Zayanu, ina so in tambaya, hakka in tambaye ka, bai iya buge Alƙanan Bello?
Yana iya.
To don mi zaka ce janye? Ai ka karya mai gwiwa. Da aka zo aka yi damben aka kare kuma ya ce shi yanzu ma aka fara. To ni haka nake so, don haka na sanyo shi cikin layi.
Da irin shi magana da Bahagon Umaru na cewa irin Ali ya yi ƙarfi ne, irin kai ya ta ya ji mai ya yi mai mugun rauni wanda sai ya daɗe bai dawo dambe ba.
To ni ina da tambaya, idan kuma aka zo aka taka damben shi kuma sai ya bige Ali ko kuma ya ji ma Ali raunin kuma fa? Shi nake so in fahimta.
To shi Bahagon Umaru yana tunanin cewa Dogon Bahagon Zayanu bai kai ga a ce har yana iya ji ma Ali.
Ko shi ne bai jayewa. Shi Bahagon Umaru ai yana da zuciya. Kai ka
Da Ali Kanin Bello.
Kai ka san me nake so in gaya ma? Yana da zuciya shi. Ai akwai yan damben da ranar da bari in faɗa, ranar da Lawali ya zo nan garin, ana son a haɗa su da shi Bahagon Umaru. Bahagon Umaru ai tsoron shi yaji. Zuwa ya ce ban imai saboda ya yi ƙarhi na. Ba a yi dambe jiya ba? Bai bige shi ba?
Ya buge shi.
To Bahagon Umaru, sannan ni uzuri guda zan mai. Bahagon Umaru, baka da laihi, baka san me yake kira damben sarauta bari baka taɓa buga shi ne ba. Shine kawai dalili. Baka da laihi, Bahagon Umaru, gaskiya baka da laihi, baka san me damben sarauta ba. Idan na ka taɓa buga damben sarauta, Da ba mutum ba zai hito ya wannan magana ba. Wannan kenan ɓangaren Ali Kanan Bello na maganar rataya. Ba magana a cire rataya a dambe, magana ce wadda ko ga magana banza ba ta kai ba. Ni na faɗa, duk wanda ka ji yayi magana ya ce a cire rataya a dambe yau, Ali Kanan Bello yake tsoro ko Bahagon Alkansila. Amma dai Ali Kanan Bello shine babba. Ali Kanan Bello, duk wanda ka ji ya ce a cire rataya ga dambe, Ali Kanan Bello yake tsoro.
Kenan kana nuna cewa ƙofa buɗe take daga duk wanda zai iya rataya.
Na yi ta faɗi ko jiya mun yi tattauna wannan, na gaya ma. Na ce idan har mutum yana ganin cewa rataya da Ali Kanan Bello ke bai dace ba, shi ya yi rataya, an ba shi dama. Na da na faɗi ɗin nan cikin gida ne ko kuma waya shi ne je na kira, waya na kira na ce haka. Da na yi bidiyon ba fidda shi aka yi duniya ta gani ba. Ni na ce haka. Duk wanda ke buƙatar rataya ya yi rataya, a zo a tambayin dalili mana. Ina a dambe aka hana rataya? Babu shi. Babu inda aka hana rataya a dambe. Don haka Dogon Dogo ni da ma jarumina ne. Kamar yadda wake magana kenan, Jafaru ne yake cewa ko baka son ko baka so na iri na hake so, saboda jarumi haka aka so. To Dogon Dogo jarumi ne, wallahi tallahi yana son Dogon Dogo. Bahagon Alkansila kari san ya ta ya mutse yan jamu zakura wannan. Ina son Bahagon Alkansila saboda mayaƙi ne. Shagon Jango, akwai waɗanda masu gidaje na ne nan kamar sakwara haka gaban ka ya masu sakwara kisa biyu. Dogon Bora yaro na ne, kisa nawa ya mai? Amma duk da haka ina son Shagon Jango, ban iya cutar da Shagon Jango, saboda yau in kira Shagon Jango in ce mai ga kaza nake son ka yi, in ka ga bai yi ba, abin bai yiwa ne.
Shamsu, kafin mu rufe wannan shiri, akwai maganar da muka yi tun shekaran jiya wancan shiri, kuma jiya an maimaita wannan magana. To mun samu kiraye-kiraye daga mutane, amma kullum muna samun kira sosai Dangane da maganar da kai na ta Garkuwan Cindo kan maganar sarki mai tuta uku.
Game da me?
Wasu sun ce wai a tai a tambayi Ɗan Liti, ai yana cewa sarki mai tuta uku. Garkuwan Cindo so uku ya ci sarautar dambe. Ya ci dambe Lagos, yadda wani yake gaya Wai a je a bincike.
To tambaya. To tsaya, bari in tsayar da kai nan. Wace sarautar dambe aka yi Lagos?
To yadda dai sun
A'a, a kai ma sai ka bani amsa yanzu.
A ban san ta wani.
Yanzu sarautar damben sarauta ake Lagos? Ai kaga tun nan malam, kai akwai yan kallon damben da ba su dai suna kallon dambe ba, amma sai sun ka to tun da daga kana magana Lagos ɗin nan ɗaya an ƙare.
Lallai haka wani ya kira.
To yanzu ba
Ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun ce an yi dambe, Garkuwan Cindo ya ci sarauta Lagos.
Ina so in tambaye ka yanzu, wagga magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Eh, ina ake damben sarauta?
Kano.
Aka zo aka ce an yi dambe Lagos, damben sarauta ne? To don me za a zo? Ai na faɗa na ce wancan damben da ya ci ba sarauta ce ba, dambe ne na mota, ba sarauta ce ba. Damben sarauta Kano ake yin shi. Mutane so ya fahimta, Ali Kanan Bello sarki ne mai tuta uku, Garkuwar Cindo sarki ne mai tuta biyu. Sannan ni ina da matambaya, shin gaba ɗaya a tarihi tun da aka fara damben sarautar nan, in ma ba Garkuwar Cindo da shi Ali ba, wake ma da tuta fiye da ɗaya? Shi ba wannan bokan ai tuta ɗaya ne da shi. Ba Dogo Mai Takwasara tuta ɗaya ne da shi. Allah Ubangiji ya ji kan shi, gafarta mai rahama. Shagon Audun, ainihin Audun Tunga, a shagon Audun Tunga, ba wannan ba, ba wanda Alhassan ke da, a'a, wancan shagon Audun Tunga da Allah ya karɓi ranci, ya ci damben sarauta shi ma mai tuta ɗaya. To kaga ya alhamdulillah. Amma mai Garkuwar Cindo ya ci biyu. Har yau zaman da ake, ni ina betis ga wata magana, kuma ina so Allah ya sa wannan magana ta kai ga kamar irin su Aminu na Katsina, Aminu Nesta, Aminu Kora Goje, Ɓamɓarewa, har ta kai ga Ali Zuma, a zo ga Tambuwal nan Sokoto, je ga Ɗan Liti Kano, kai a je Birnin Kebbi, a je Argungu, a je Yawuri ma, duk inda ka san ana buga dambe. Ni na challenging yau a ƙasa, yau yau ɗin nan a ɗauko Ali Kanan Bello, a ce an sa dambe tsakanin Ali Kanan Bello da Garkuwar Cindo. Wannan damben ban san damben da kai shi ba har gobe. Idan da a ce wannan final ɗin da za a yi na Kano ɗin nan ba da Dogon Dogo ne ba, da sai na ma yanke magana cewa ko shi wannan damben ba zai kai wannan.
Da Garkuwar Cindo ɗin ba. Amma me na Dogon Dogo da Ali Kanan Bello, shi wannan a tarihin dambe a wannan bayan babu irin wannan, babu irin shi. Don haka ni insha Allahu, duk da yanayi kasan na rayuwa, akwai wani shiri da na so mu yi saboda faɗaɗa ainihin da kuma ƙara girmama ita wannan al'adar. To amma dai ƙofa buɗe take ga mutane wanda na san akwai masu iya tallafa ma. Dogon Dogo akan wannan jaruntar da ya yi, na so a ce mun shirya biki na karramawa an yi mai, wanda wannan special ne. Ko ba a yi ma Ali ba, babu matsala, Ali ya je. Ai Ali ba ma yanzu ya fara cin sarautar dambe ba, amma shi yanzu ya fara Dogon Dogo, amma sai da ya kai final. Sannan final ɗin nan Dogon Dogo ya yaƙi, ba haka kawai aka kama shi aka bige shi ba. Ni inda a ce ina da hali a yau, lalle lalle da sai na yi wannan shirin, na yi wannan gidauniya ɗin ta girmamawa da karramawa ga shi Dogon Dogo, wanda zan je in bugo wannan abin nan ɗin da ake ce ma ba kofi ba, wannan dai abin nan kambi, in bugo shi da hoton shi da komi da sauransu, sannan in shirya mai karramawa, in shirya ainihin biki guda na karrama shi Dogon Dogo akan wannan jan aikin da ya yi. Ali ba sai ka karrama shi ba, Ali doci irin karramawa ce za ka yi mai yau duniya? Tuta uku, tuta uku.
Wato sarki ne mai tuta uku.
Sarki ne mai tuta uku. To me za ka yi ma Ali yau duniyan nan? Duk wanda Ali ya buge baka cewa ya ƙoƙari gaskiya yanzu in ba Dogon Dogo din ba. Ali ya ƙoƙari buge Dogon Dogo, saboda mana sukan kasumi ke bana mamaki, akwai yan gurmaɗa da ma wallahi sanin da suka yi ma Dogon Dogo ma, idan da a ce sun san ainihin Dogon Dogo, wannan damben nasarautar da aka yi, wallahi da baran su ba zai ɓace don Ali ya buge Dogon Dogo ba. A to me aka yi yanzu fa ya fara damben nan?
Tun da aka yi damben nan aka kare, ban ji Dogon Dogo ya fito
ya zo ya yi wata magana cewa ba a yi man adalci ba. Sannan ga amsa ta ƙarshe ga su masu cewa kokowa ce, hirar da aka yi da shi boka, ko kuma bari in daina ce mai boka, Dogon Kyallu, ai ya bayanin cewa bugewar da aka wa Dogon Dogo ba irin ta aka so a yi mai ba, wadda aka so a yi mai tahi wannan muni. Kenan dai an bige shi, ya yadda shi kan shi an bige Dogo. Sannan kuma ya ce aikin da ya yi, abin da ya sa bai yi aiki ba saboda hukuncin Allah ya rinjaye shi.
Ya rinjaye shi.
To me ke magana kenan? Ya ba da gari, ya yarda cewa an bige Dogon Dogo.
Ya ba da gari.
To duk in dai Dogon Kyallu zai hito ya bayani ya ce lalle ya yarda an bige Dogon Dogo ga yadda ya cika baki, to ina ba shi yan kallo shawara, damben nan ba matsala ce ba. Ni ina son mutane gaba ta dambe, ni na faɗa ma jiya, ni ban son ma in ga za a shiga gidan hilin dambe a tado wannan ɗan dambe da wannan ɗan dambe ga ana dariya, ban ma so ni.
Ko?
Ban so, saboda ni ganin nake ba ma dambe za a yi ba.
Ka fi son da an shigo.
Dan damben Da na yi ɗan lokacin nan da na yi, ni in ka bige ni matsuwa zan ƙagara gobe ta yi mu koma gidan dambe ne ni. To Allah ya sa ma ba ni ban taɓa sanin babu wanda ya taɓa bige ni, duba da cewa ba ma wani daɗewa ne ina da mini ba, ka gane? Saboda me? Saboda yanayi na karatu da mahaifana suke son su yi ai da ku dole dole ta sa na bari, ba domin wani abu ba. Amma ni dai ba taɓa bige ni ba. Amma lalle duk in kai mun wannan kamar wannan raunin, buƙatar buri na kawai sahiya ta waye gobe in je.
Kana nufin ko su man tsaye baka taɓa yi ba?
A'a, an dai taɓa buguna ga kai, shagon Altine, na kai wata 2 kaina na ciwo. Wanda shi ya lamin Sokoto shi ya da gano cewa kai, idan na dawo gida sai ba ga abin nan ga fuska ce kai wannan wai shi su ba. To don haka ni ina son wasan nan kar ta koma abin tashin hankali. Gaba ni ina son a ita. Sannan duk wanda an ka bige nashi ka je yana complain, kishi ne. Amma me, idan faɗuwa ta zo, kakkace a kai ba a bige naka. Kowa na faɗuwa. A tarihin dambe zuwa yau, ɗan adam ɗaya ne, ɗan adam ɗaya ne, ɗan adam ɗaya shi kaɗai ne za a ce a tarihin dambe bai faɗa faɗuwa ba, Shago. Amma bayan Shago ba a yi wani ɗan dambe a tarihi da bai taɓa faɗuwa ba. Don haka meye matsala ga Dogon Dogo don ya faɗi?
Wasu suna cewa Shago ya faɗi, amma ba su kawo wanda ya buge shi.
A'a, Shago bai faɗi ba. Wa ya bige shi? Shago bai faɗi ba. Shine magana. Ko tambuwar shekaran jiya ina je yana magana nan, ai ko Shago ya faɗi ɗan duna ni ce a'a kai, ɗan duna da ya faɗi, amma Shago kan bai faɗi ba. In kuma ya faɗi, kai ina ga faɗuwar tashi.
Shago bai faɗi ba. To in dai ba shi ba, duk su an gwaɗan giye wanda su suna kahin Shago ɗin, su Audu waɗanda sarki ɗin nan da kake ji ɗan ana ce yana bayani, duk suna cikin 'yan dambe ne da giwa kahin shi ya zo. Ka fahimta? Akwai su Horo na Mazanya, akwai wani ma wanda ake ce ma Jatau mai aradu mai rigango. To duk su ne wayanda tun kahin Shago suke. To cikin su kaf idan ka zo ka ƙirga, babu wanda bai faɗi ba. Dan haka faɗuwa ga Dogon Dogo ba matsala ce ba, kuma mami Dogon Dogo bai yawan faɗuwa. Kafin in ruhe zuƙan ne, ni bayani ɗaya ne zan yi. A koyaushe ina da ganin subscribing ɗin, amma mutane muna buƙata a ƙara. A ƙara.
Ga Kanawa da kake ba da, ko jiya Kanawa sun yi comment sosai, sun ce sun gode sosai, suna son Shamsu Shagon
Na gani. Ni kenan na gani wani ya nuna ya ji ya ce, "Wallahi Shamsu, ina son ka." To ni in nace ina son mutanen Kano, ai ka gani maimaitawa ne kawai zan yi. Ni ina ƙaunan mutanen Kano, ina son mutanen Kano, ina son Kano.
To masu kallon mu duka
A je dai Shagon Niga TV ɗin nan.
A yi mana subscribe ba.
A yi muna subscribing dan Allah, a yi yau koda 1000 su kai.
Masu kallon mu duka duka, ana muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana. Ku biyo mu gobe domin ganin me za mu zo muku da shi.
Gobe za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wayannan, amma me a Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV ɗin, idan wanda ya kalli shirin, zan so mu ji ra'ayoyin jama'a. Gobe muna so ne mu kawo muku jarumai guda biyu, saboda akan adalci, kamar yadda 'yan gurma da ke ganin koyaushe in na zo na zauna kamar ina cika yawan magana 'yan Jamus ne kawai akan ba kuma zan cewa ne ya fi wani jaruntaka ne a cikinsu ba. Za mu ɗauko jaruntaka kowa ne sai mu azo su gobe. Su shine Shagon Ɗan Tagaye da Sani Ɗan Gurmaɗa. Amma me abin da mutane suke so, mu kullum shi muke so. Da haka idan dai suna buƙata, gobe za ku ji ainihin dambe da me ake kira dambe, sannan kuma za ku san waye Sani Ɗan Gurmaɗa ainihin sani, waye kuma shi Shagon Ɗan Tagaye. Kowane su yana tarihin da ba su kaɗai, in bayan su babu mai irin wannan tarihin, amma me mutane su za su zaɓa.
To jama'a,